A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyon zan yi tambaya da kuma bayani akan ina dalilinmu mu musulmai da har yanzu ba mu fahimci wannan addinin ba. Ina dalilinmu? Misali, mu ce addini ya shigo Najeriya shekara 1000 da ta wuce. Amma fi sabilillah yanzu mun san ma'anar amana. Watakila abin da kowa bai taɓa kuskure a kan shi ba shine tsarki. Ba sani ba ko akwai masu tsarki da hannun dama. Amma da gaskiya sha'aninmu da rayuwarmu akwai tausayi. A bincika a san dalili, kuma kowa ya tsirar da kanshi daga wahala da wulakanci ranar tashin kiyama. Ina dalili? Ya za a ce kana yaro tun ɗan shekara 7 ana koya maka sallah, haka kai shekara 60, 70 baka iya ta ba? To gaskiya ba a koya maka ba. Kamar yadda yake asali. Menene asali? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abinda Allah ya kare ba a ɓadda shi, ba a koya mana ba. Ni na tashi a cikin makaranta ta malamai. Me aka koya mani? Na iya rubutun allo. Ban taɓa farawa daga dama ba in yi hagu, sai dai daga hagu dai ka yi dama. Kuma na iya shi ƙwarai da gaske a wannan lokaci, don muna yin shi sosai, muna rubutun allo da kuma makarantar zamani. Na iya Larabci. Na san komi a wannan lokaci. To amma addini fa, daga shekarun nan 7 zuwa 15, wa ake karanta ma hadisai akan sallah? Wa ake karanta mawa? Kullum kana gani ne ana yi sai ka koya. To ba a koya maka ba yadda ya kamata. Idan baka yadda ba, nemi littattafai a gidanku ka karanta, ba za ka same su ba. Abin da ya sa nake so in ja hankalinku shine, shin wai akwai wani tarko wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana don saboda mu ɓace? Wannan tarko kuma shine kuma saukar da wannan addini na ƙarshe a cikin wannan harshe Larabci, wanda yake baka iya ƙure shi, baka gajiya da karanta shi, ma'anar shi ba ta ƙarewa, daɗin shi kuma bai raguwa, kullum ƙaruwa yake yi. Shin wannan wani tarko ne Allah ya mana? Shi idan da Allah bai sauko da wannan addini ba namu na ƙarshe a cikin Larabci, to me kenan za mu rayu? Za mu rayu cikin ɓata idan har muna karatu? Ba ta yiwuwa. Alhamdulillah, Larabci harshe ne wanda yake in aka bi abu daki-daki, dikka-dikka, to wallahi ba ka iya ƙure shi. Kuma ba yadda za ka yi ka ce baka fahimce shi ba kuma baka gane ba. Komi a fallace shi, a warware shi, a keta shi, a shirya shi yadda ya kamata a shirya. Ba za ka ce baka fahimci addini ba. Kuma komin rashin wato ƙoƙarinka, in ka ga kana abu za ka koye shi. Misali yanzu bari in ɗauki sana'ata.
Ko aka ɗauke shi ana a cikin tiyata, yana gani yadda ake yi, wallahi bayan shekaru kaɗan zai koya, zai iya yi. Ba sai ya je ya yi shekarun nan ba na koyon aikin likita. Yadda aka koya mashi haka zai yi. To kuma ba tuya kuma a koya mashi da zai kashe mutum, ba ta yiwuwa. To wannan shine abin da ke son ja hankalinku. Gaskiya ba a koya mana addinin nan ba yadda ya kamata. Idan da an koya mana ba sai ka yi karatu ba, kuma ba wanda zai ci maka ka yi kuskure. To amma yanzu mu muna karatun, muna ganin kuskure, muna cewa ga kuskure, ba a yadda. Haka za ka mutu? To, na karanta kwana 3 da suka wuce ko kwana 4 littafin Uthaymin a kan sallah, na lokutan da aka hana sallah: fitowar rana, zawali, bayan la'asar, bayan sallar fajar, ba sauran wata sallah sai dai kai da fajar ɗin a cikin wannan tsawon lokacin kafin rana ta fito. To kowa da kowa ya san cewa haka abin yake. To amma sai shi Uthaymin ya ƙara ja hankali na, na karance shi so nawa, so nawa, sai ce, sai kawo wata kalma, kalmomi guda biyu, sai ƙara ba da bayani, ya ce an hana sallah fitowar rana sai bayan kamar minti 15 ko kuma rana ta kai tashin baka ko kuma mashi, ya ce mita 1 wa mita 3, to sai ka yi sallah. Don saboda wannan lokacin ana ma sallah sujada, ko ana ma rana sujada. To sai ya kawo kalma ya ce ba'ada. To kaga wannan sa kalma ɗin nan rikici ne fa. Ya ce ba'ada da ƙabla. Wannan kalmomi guda biyu suna sa ku cikin rikici. Don saboda maki taƙaita abu, za a ce ba'ada da ƙabla. In an taƙaita shi, idan aka sa layi kafin da bayan layi, to wallahi kuna cikin rikici. Kuma ya gwada cewa abin shi addinin nan idan ba ka karanta shi a hankali a hankali, za ka ɗauki lokaci, to ba za ka nemi, Allah ba zai gafarta maka ba. Don saboda an ce tilas ne ka tashi ka yi karatu don saboda kai ka nemi gafara daga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kuskuren da ka yi. Gashi har yanzu ba a san bambancin ba'ada ba da ƙabla. Ya ce ba ka sallah kafin wannan lokaci, amma za ka yi wannan sallah, za ka fara duha, sallar duha bayan wannan lokaci. Amma kafin minti 15 da fitowar rana ba za ka yi sallah ba. Shi ne ƙabla, wanda kuma ba'ada. To sai aka amfani da waɗannan kalmomi guda biyu na bayyana sallar Juma'a. Waɗansu sun ce ba ka sallar Juma'a sai bayan zawali. Waɗansu kuma suka ce kuma kana ba ka sallar Juma'a sai kana iya sallar Juma'a kafin zawali. To kaga wannan rikici na Larabci shi yasa kuke cikin ɓata, don saboda ba ku karantawa. Kuma al'ada ta rinjayi gaskiya da fahimta da karatu.
Shi da ya sa wannan, to ka gani da yawa littattafai ba su ba da wannan bayani ba, ba su sa wannan shamaki ba na cewa in bayan minti 15 shine ba'ada zawali, daga fitowar rana zuwa minti 15 shine ƙabalar zawali. To ba za ka yi sallar juma'a ba ƙabalar zawali, amma za ka yi sallar juma'a ba'ada zawali. Kun ga rikici ko? To ku sai kuka ɗauki jahilci kuka ce a'a, ai zawali shine 12 rana. A'a, ba shine ba. Zawali na farawa a kan ƙasar da kake a zaune, ko bayan fitowar rana ko kuma bayan alfijir. Kaga kenan idan ka ce za ka yi sallar juma'a daga fitowar rana, to ai ba shakka ba a ce ka yi ba. Kafin fitowar rana an ce ba a ce ka yi ba. Amma kuma in ka ce za ka yi ta ba'ada zawalin shams, misali a ce yanzu rana na hitowa kamar 6:20, to ka gani an hana ka, sai ta kai tsawon mashi kana iya sallah. To kun gani kenan sai aka kawo rikici, aka ce muku wai ba'ada zawali shine bayan 12 rana ko kuma lokacin da ta karkata. Ai shi karkata ta sallar azahar ai ƙaruwar inuwa ce, ba raguwarta ba. Ƙaruwar inuwa ce tana kallon gabas, shine zawali. Amma aka ce duluki shams ila gasaqil layl, sai Allah ce duluki shams shine ba'da zawali. Zawali mi na sallar azahar, ba zawali ba, ba da zawali na sallar juma'a. To ƴan uwana, kun je da gaskiya take. Ba ku yi karatu ba, iyayenku ba su yi ba, kakanninku ba su yi ba. Dan da sun yi, sun daɗe suna yi, wallahi da ba mu cikin wannan kurakurai akan addinin musulunci. Don saboda haka ina gaya muku gaskiya, kowa ya tashi ya nemi ilimin nan don saboda ya tsira. Amma ba shakka babu ra'ayi, babu rashin fahimta a addinin nan, kurin da jahilci ne dai da girman kai. Assalamu alaikum.